أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da haɗuwa a wannan yammaci na ranar Alhamis. A yau muna 13 ga watan Ramadan, hijira 1443, wanda ya zo daidai da 14 ga watan 4, miladiya 2022. Cikin tafsirinmu na littafin Allah Maɗaukakin Sarki, har yanzu muna cikin Suratul Ankabut, a inda jiya muka tsaya kan aya ta 35. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tashi kan aya ta 36. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين. فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Na Allah Maɗaukakin Sarki cewa ila Madiyana akahum Shu'aiba, zuwa ga garin Madiyana mun aika musu ɗan uwansu Shu'aib. Faqal, ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, u'budullaha, ku bauta wa Allah, warjul yawmal akhirah, ku tsoraci ranar lahira, wala ta'saw fil ardi mufsidin, kada ku tafi ku yi banna a bayan ƙasa, kada ku tafi kuna masu yin banna a bayan ƙasa. Fakazzabuhu, sai suka ƙaryata shi. Fa akhadhatuhum ar-rajfa, sai girgiza ta ƙasa, girgizar ƙasa ta kama su. Fa asbahu fi darihim jasimin, suka waye gari a cikin gidaddajin su suna gurfani. Ubangiji Allah madaukakin sarki bayan ya ba mu kissar Annabi Lut, sai kuma ka gangaro zuwa ga Annabi Shu'aib. Allah ya ce wa ila Madiyana, aiwa arsalna ila ahli Madiyana, mun aika wa mutanen Madiyana. Madiyana sunan gari ne, gari ne shahararre sananne. Wasu kuma suka ce Madiyan ƙabila ce mashhura sananne, amma da yawanci an fi rinja cewa Madiyana gari ne. To Allah ya aika mutanen wannan garin akhahum, dan uwansu Shu'aib, shine Shu'aib. A can baya a tafsirinmu na shekarar da ta wuce mun yi kisar Ashabul Aika. Ashabul Aika su ma Annabi Shu'aib aka aika musu. A wancan lokaci mun yi bayani, wasu malamai na cewa Ashabul Aika daban, Ashabu Madiyana daban, mutanen Madiyana daban, mutanen Al'aika. Al'aika guri ne da yake da ni'ima ta bishiyoyi, gari ne da yake da bishiyoyi irin wanda suka sarƙafe da juna suka ba da inuwa da lambu. Su wasu malaman tafsiri suka ce daban, mutanen Madiyana daban, amma da annabi ɗaya aka aika musu. Sai dai su Madiyana shi Annabi Shu'aib dan uwansu ne, suna da alaka da shi. Sabanin Aika kuma ma'ana kusa da su suke.
Wasu malamai na ganin cewa mutane ne daban-daban, musamman an kalli irin yanayin azabar da ta sami kowane ɓangare. Kuma waɗannan rajifa, girgizar ƙasa ce Allah ya aiko musu. Su kuma ashabul aika an musu azaba ne da inuwa da hadari, aka jarrabe su da zafi, zafi mai tsanani, sannan bayan zafi zafi kuma sai Allah ya haɗo da wani hadari, sai suka taru ƙarƙashin hadarin suna jin sanyi, sannan sai azaba ta sauka gare su. To almuhim da annabi Shu'aib an aika shi zuwa ga mutanen Madiyana da kuma ashabul aika. Da ya je yi musu wa'azi, faqala, ya ce ya qaumi ibudullah, ya mutane na, ku bauta wa Allah shi kadai, kada ku hada Allah da wani. Wannan dama shine da'awar dukkan annaba, kamar yadda muka sha maimaitawa: amma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Allah ya ce babu wani manzo da muka aika gabaninka ya Rasulullah face sai mun masa wahayi cewa babu abin bautawa da cancanta da gaskiya sai ni, fa'budun, dan haka ku bauta min. Ma'ana Allah zai ce su bauta masa. To da haka shi ma annabi Shu'aib abin da ya gaya mutanensa kenan: ku bauta wa Allah shi kadai, warjul yawmal akhirah, ku je tsoron ranar lahira. Kalmar arraja abin da ke nufi fata da ƙauna. Ko mutum yana yin raja'i ne, yana yin fata da ƙauna idan yayi wani aiki. Da haka idan ka fassara warjul yawmal akhirah, ku yi kwaɗayin samun lada ranar lahira, ma'ana ku yi aikin da Allah zai ba ku lada idan an je lahira, sai zan fassara ta yi. Wasu sukan ce warjul yawmal akhirah, ku tsorace azabar ranar lahira, sai a fassara arraja da tsoron azabar, domin mai tsoron azabar lahira shine yake yin aiki na ƙwarai, wanda kuma yi aiki na ƙwarai shine yake sa fatan zai samu rahma da jin kai a wajen Allah. Kun ga dai duk tafsirin yana komawa ya dawo kan ma'ana ɗaya, ma'ana yin aiki dan ranar lahira saboda samun sakamako a wajen Allah, tsoron ranar lahira dan mai ta hanyar yin aiki nagari da barin abin da Allah ya hana dan kwaɗayin samun rahmar Ubangiji, shine ma'ana warjul yawmal akhirah. A cikin wannan bayani nashi akwai tabbatar musu da cewa akwai ranar ƙarshe, al yawmal akhir ita ce ranar alkiyama, wanda daga wannan yini babu wani yini da zai ƙara zuwa, domin an gama yin yini. Tunda an je lahira an yi hisabi, yan aljanna sun tafi aljanna, yan wuta sun tafi wuta, to kaga abin da za a kuma rayuwa za a yi har abada ba mutuwa. Da haka ba magana wani dare ko wata rana ko wani abu, kowane ɓangare za su dawwama ne a cikin inda Allah Maɗaukakin sarki ya kai su. Yan aljanna babu rashin lafiya, babu tsufa, babu kaza. To wannan rana ta ƙarshe yana ce musu ku yi aiki dan wannan rana, sai yana tabbatar musu akwai ranar lahira. Wala ta'saw fil ardi mufsidin, kada ku yi ɓanna a bayan ƙasa. Wala tas'au shine wala ta'sau, kada ku tafi ku je a bayan ƙasa kuna masu yin ɓanna ta hanyar ƙetare iyaka, ta hanyar kafirci, ta hanyar tauye ma'auni. Don mutanen annabi Shu'aib sun shahara da tauye ma'auni, in sun zo yin awo ba sa cika mudu, suna ragewa, wanda wannan mummunar ɗabi'a ce, mummunan abu ne da Allah ya hana. Allah ce wailul lil mutaffifin allazina idza iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Allah ya gaya mana cewa azaba ta tabbata ga masu tauye ma'auni, waɗanda idan za su auna gurin mutane sai sun cika ma'auni, za su ce a cika musu, ba za su yadda a tauye ba, amma sun za su aunar sai su dinga ragewa. Wanda abin takaici, abin damuwa, wannan al'ada ta yi katutu a cikin mutane da yawa da yawa, suna tauye ma'auni. Ga abin da ya kamata sai ga an tauye. Za ka zo sayan abu a nuna ma kwano, ka ce kwano ɗaya kake so, amma an zo wajen aunawa ɗin sai an yi dabarar da aka tauye ma'aunin, ba za a ba kwano cikakke ba. To wannan mummunar ɗabi'a ce. To mutanen annabi Shu'aib sun shahara da irin wannan ɗabi'a, shi yasa a cikin suratu Hud yake ce musu wa ya qaumi, ya ko mutane na, awful mikyala wal mizana bil qist, ku cika ma'auni, sawa'un abin da za a auna ne na ƙwaya, ko abin da za a auna ne na nauyi, ko abin da za a auna ne na tsawo, duk ya shiga cikin ma'auni. Awo irin na fili, a ce fili kafa kaza ko taku kaza, wanda zai tauye shi ma ya shiga cikin tauye ma'auni. Awo na nauyi, za a ga ma'ana buhu kayan nauyi ana cewa kilogiram kaza ne, To wani ya zo ya tauye shi, ya rubuta cewa a jiki gashi an rubuta kilogram 25, amma da za a je a auna guda 20 ne, kaga an tauye kilogram 5 kenan. To wannan tauye ma'auni ne. Haka nan wanda yake abin da za a auna, kamar irin yadda ake auna nama, ana auna shi da kilo, da irin awon da ake na masara da shinkafa, duk ya shiga ciki. To yana gaya musu cika almikyala wal mizana bil qist wala tabkhasu an-nasa ashiya'ahum, kada ku dinga rage mutane kayan su, wala ta'saw fil ardi mufsidin, kada ku yi banna a bayan ƙasa. Da haka daga cikin bannar da suke akwai wannan. Daga cikin bannar da suke yi akwai tare hanya da yin ƙwace. Shi yasa a suratul A'raf ya ce wala taqudu bi kulli siratin tu'iduna wa tasudduna an sabilillahi man amana bihi wa tabghunaha iwaja. Suna zama kan hanya, duk wanda zai imani su hana shi, su kange shi, suna tsoratarwa, suna firgita mutane. Annabi Shu'aib ya hana su wannan da yin fashi da suke yi. Shine ya ce wala taqudu bi kulli siratin, kada ku zauna kan duk kowace hanya, tu'iduna, kuna yin alƙawari na azaba, kuna firgitarwa, kuna tsoratarwa, wa tasudduna an sabilillahi man amana bihi, kuna kange wanda ya imani ga Allah ga barin tafarkin Allah, wa tabghunaha iwaja, kuna neman addini ya karkace, ma'ana kuna karkatar da mutane ga barin gaskiya, kuna lalata addini. To wannan wa'azin da yi musu a nan kenan. Allah ce fakazzabuhu, sai suka ƙaryata shi, ma'ana suka ƙaryata Shu'aib cikin saƙon da ya zo musu da shi, cikin wa'azin da ya yi musu wajen bautawa Allah shi kadai, suka ce ba za su bauta Allah shi kadai ba. Wajen ma'ana barin tauye mizani, barin ɓanna, barin yin fashi, barin tare hanya, duk wannan suka ce ba za su daina ba. Har ma kamar da muka karanta cikin surar baya, surorin baya, suna ma ikirarin cewa shi ma ba dan ma mutanen shi ba, laula rahtuka la rajamnaka wa ma anta alaina bi'aziz, ba dan jama'a ka da dangin ka ba da mun jefe ka. Jefewa ko dai jefewa ta kalma ko kuma jefewa ta duwatsu, mu jefe ka mu kore ka. Har yake mamaki cewa yanzu dangina da jama'a ta sun fi girma a gurin ku fiye da Allah. To da haka sun ta izgile, suka ƙi karɓa, suka ma ce ba sa fahimta, ba ma fahimtar abin da kake faɗa. Da haka ba dan muna ganin kimar ƴan uwanka da me ba, da yanzu wani labarin ake daban. Allah ce fa kazzabu, suka ƙaryata shi. Fa akhadhatuhum ar-rajfa, sai tsawa a sai girgizar ƙasa. Ar-rajfa ita ce al-zalzalatu shadida, girgizar ƙasa mai tsanani ta kama su tare da ƙara a ciki. Girgizar tana haɗe da ƙara a saiha. Sai suka waye gari jasimina, fa asbahu bi darihim, suka waye gari cikin gidajen su jasimina, suna ma'ana gurfane, duk sun faɗi sun mutu, ba wani mai rai. Allah ya ce walamma jaa amruna najaina shu'aiban wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin minna. Allah ya ce da lamarin mu ya zo, ma'ana azaban mu ta zo, sai muka tseratar da Shu'aib wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da shi, bi rahmatin minna, da rahma daga wajen mu. Sai Allah ce wa akhadhatil ladina zalamu sayha, Allah ya ce tsawa ta kama su. Kun ga a nan an ce ar-rajfa, a nan kuma cikin wannan sura, suratul Hud, aka ce as-sayha. Sai malamai suka ce abubuwa biyun ne suka haɗu, girgizar ƙasa ce haɗe da tsawa da ƙara. Da haka waɗannan abubuwa Allah ya haɗa musu, fa asbahu fi diyarihim jasimin, suka wayi gari suna ma'ana gurfane a cikin gidaddajinsu. Wannan abin da ya faru da su kenan. Za mu ga a nan ma an taƙaita kissar Annabi Shu'aib, ba a buɗe ta ba, an yi bayani daki-daki, saboda manufar waɗannan kissoshi shine lallashin Annabi sallallahu alaihi wasallama kan wannan abin da kafirai suke masa na ƙaryatawa, da kuma nuna cewa in jarraba ta zo daga Allah, idan mutum ya haƙuri to yakan samu kyakkyawan makoma, kamar yadda surar ta buɗe da maganar jarraba. To duk wanda yana cikin jarraba, annabawa Allah ya jarrabe su da mutanensu, sun dinga ƙaryata su, sun dinga ƙin imani. Wannan jarraba Allah ya wa annaba, amma ƙarshe su suke cin galaba. To don haka haka duk kuma wanda Allah ya jarraba ya haƙuri, shi ma ƙarshe abin da zai samu kenan. Sai Allah ya ce wa adan.
وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Allah ya ce wa adan da adawa. Anan malamai suna kaddara fi'ili na ahlakna, wa adan da adawa, wa samuda da samudawa. Wa qad tabayyana lakum min masakinihim, ya bayyana gare ku abin da ya faru da su, min masakinihim, daga wuraren zaman su. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaytan ya ƙawata musu ayyukansu. Fasaddahum 'anis sabili, ya kange su daga barin tafarki na gaskiya. Wa kanu mustabsirin, sun kasance masu gani da ganin gaskiya, amma suka kauciya gaskiya suka fada wani abu daban. Allah ya ce wa adan, ai wa ahlakna adan, mun halaka adawa ma, wa samuda, mun halaka samudawa. Sai zamanan adan din maf'ulun bihi ne mansub bi fi'lin muqaddar, wa ahlakna adan wa samuda, ai wa ahlakna samuda. Wasu malamai sun ce a za mu kaddara fi'ili ne wazkur adan, ka ambaci adawa, wa samuda da samudawa. Sai Allah ya ce wa qad tabayyana lakum min masakinihim, alwawu wawul hal, ma'ana ya riga alhali ya bayyana gare ku, qaddin harfu taqiq ne, haƙiƙa tabbas ya bayyana gare ku min masakinihim, daga wuraren zaman su. Me ya bayyana gare mu? Shine Allah ya halakar da su. Ya bayyana gare mu Allah ya halakar da su, Allah ya kama su, kamar yadda muka karanta a baya. Ga gidajen nan ma ba a zauna a cikin gidajen ba, wuraren suna nan. Kuma kamar yadda muka sha ambatawa, waɗannan al'ummu na Larabawa suna wucewa ta wajen gidajen Samudawa da Adawa. Shi sa Allah ce wa qad tabayyana lakum min masakinihim, ya bayyana gare ku daga wuraren zaman su. A surar da muka karanta, ayar da muka karanta cikin Suratul Qasas, Allah ya ce wa kam ahlakna min qaryatin batirat ma'ishataha, sai Allah ce fatilka masakinuhum lam tuskan min ba'dihim illa qalila. Allah ce alƙarya nawa ce suka butulce wa rayuwarsu? Allah ya ce ga wuraren zaman su nan, ba a ma zauna a wuraren ba. To a nan ma Allah ya ce ya riga ya bayyana gare ku daga wuraren zaman su. Gashi nan Allah ya ban mana wuraren zaman dan ya zama aya da izina gare mu, ana wucewa ana gani. Kuma har yau waɗannan wurare in ka je suna nan, za ka ga inda Adawa suka rayu da inda Samudawa suka rayu da abubuwan da ya faru. Sai dai kamar yadda muka sha faɗa, ba a san mutum ya je gurin ya zauna, in ma wucewa ce mutum ya wuce yana gaggawa kuma yana cikin ma'ana damuwa a tare da shi, domin guri ne da aka saba wa Allah kuma Allah ya kama mutane a wannan wajen. To shine Allah yake gaya mana cewa gashi nan ya bayyana daga gurarensu yadda muka yi musu. Wa zayyana lahum shaytanu a'malahum, shaytan ya ƙawata musu ayyukan su munana na kafirci da shirka da ƙaryata manzanni da girman kai, har ma'ana suke ganin ma suna kan gaskiya. Wannan kuma aikin shaytan ne, kuma dama haka shaytan yake. Idan mutum yana kan bata sai shaytan ya ta ƙawata mai batan nan. Har ma daga cikin aikin da shaydanu suke yi, sukan zo wa mutum a cikin mafarki ko a lokuta daban dan su dora shi akan abin da yake, musamman idan mutum ya yi nisa da Allah Maɗaukakin sarki, sai mafarki zai ga wani abu. Za ga wani zai zo ce maka na yi mafarki, na ga shehuwa da ya zo a sifa mai kyau, ya yi min kaza, ya yi min kaza. Shi ɗan ne yake zuwa wannan dan mai dan ya ƙara dilmiyar da shi, saboda ya ga yadda ya zame ya tafi akan wannan mutumin, akan wannan Shehu. A ya faru da dama, musamman Shekul Islam Ibn Taimiyya, haka ya faru da shi da dama. Mutane za su shiga cikin matsi a cikin jirgin ruwa, za su nutse ko kwale-kwale zai juya da su, sai su kira sunan shi suna neman agajin shi saboda jahilci. Kamar yanzu yadda mutanenmu a shekarun baya za ga idan an shiga bala'i sai a dinga kiran Shehu Dan Fodiyo, ana Dan Fodiyo, Dan Fodiyo, wanda alhamdulillah yanzu zuwan wa'azi da karatu da ilimi kusan wannan abu ya rabu da yawa. To haka suwa a wancan lokacin sai kira Shekul Islam. To in sun yi irin wannan, wasu sai su ga an zo an kama kwale-kwalen nasu, an riƙe, an daidaita shi, ya tafi. To akwai wanda suka zo suka same shi suka ce mu ne muka shiga hali kaza, muka kira ka kuma muka ganka ka zo ka kuma fitar da mu. Sai ya ce musu ba ni ba ne. Suka ce mun ba ganka, ya ce ba ni ba ne, ya ce shedanu ne. Ya ce kuma dama Allah ya ce hal unabbi'ukum ala man tanazzalu shayatin, Tanazzalu ala kulli afakin asim. Idan mutum ya kai matuƙa wajen ɓacewa, sai shaidanu su kuma zo tare da shi, sauka tare da shi. Yace shaidanu ne, ba ni ba ne, sun yi haka ne don su ƙara iza kun, su ƙara ɓatar da ku. Ce ai ɗan adam baya zama guri biyu a lokaci guda, a ce gana a nan kuma gana a can. Yace ɗan adam baya wannan, sai dai shaidan ya tamassuli. Yanzu yadda nake zaune a nan masallacin cikin garin Kano, a nan masallacin ya al-Imam al-Bukhari, gana a zaune a wannan lokaci, ko wani ce ga can ya ganna a Ka'aba ina sallar nafila ko ina tawafi, to ba ni ba ne. Ɗaya ba ni ba ne. Domin ɗan adam, al-insanu la yakunu fi makanaini fi waqtin wahid, ya zama a guri biyu a lokaci ɗaya baya yiwa wannan jiki na ɗan adam. Da haka akwai shedan da ya suranta wannan. Wannan kuma ya faru da yawa a tarihi, musamman ga waɗanda suke riƙan wasu mutane kowa bayan Allah. Sai ya ga mutum ya ce ai ya je yana gare kaza, ya ga shehu ya zo, ya ga waliwa da ya zo garinsu, ya yi musallar juma'a, alhali kuma mutanen garinsu kuma wannan malamin sai ai mu kuma tare da kushe mana sallar juma'a. To shedanu ne suke irin wannan, suna wannan tamassul din, sai wannan kamanceceniya din, saboda me? Saboda su iza mutum ya tafi. Dan wanda ya ga wannan, in ba Allah ya taimake shi ba, sai ya zarme shi, ai ba magana, ai wannan shikenan, duk abin da zai faru sai ta kiran shi, sai ta kiran wanda ya taimake shi. To da haka wannan aiki ne na shedan, duk yana cikin tazyinu shaytan. Shi yasa galiban wanda ya tsaya kan tauhidi, wanda ya tsaya kan tsarkake Allah, kuma yadda zai bauta wa Allah bisa tsarkakewa, kuma zai bi koyarwa ta sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, to galiban shedanu ba su cika wasa da hankalin shi ba. Dan sun san da shedan ya zo, nan da nan zai gane shedan ne, nan da nan zai gane shedan ne. Amma wanda kuma baya kan tafarki na sunna, baya kan karantarwar sunna, to shedan sai ta wasa da hankulan shi. Ka duba zaka, in ka duba ash-shama'il muhammadiyya na al-imam at-Tirmidhi, ƙarshen shi yayi babi akan ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama a mafarki. Yayi bayanin abin da magabata suka ce, duk wanda ya ce ya ga Annabi a mafarki, to ya faɗi yadda ya gan shi. Idan ya gan shi da sifofin shi yadda yake, to Annabi ya gani. Tabbas ana ganin manzon Allah a mafarki. Manzon Allah ya faɗa ya ce duk wanda ya ganna a mafarki ni ya gani, fa inna shaytana la yatamassalu bi, shaytan baya iya kamantuwa da ni. Shaytan yayi kama da Annabi ɗani da ɗani, da ma'ana yanayin halittar Annabi, ta kyan halittarsa da dirin shi ne yadda yake, wannan shaytan ba iya yi. Amma shaytan zai iya yin ƙarya, zai iya zuwa mutum a wata sifa ce shi annabi ne, zai iya yin wannan ƙaryar. Amma da za a tantance da ya ba da sifa ɗin, to za a gane annabin ne ko ba annabi ba ne. Aka ce ya ce ya ga annabi, ka ce ya gan shi, ya ce ai na gan shi kaza da kaza, ya faɗi sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Muhammad ibn Sirin ko ɗaya daga cikin tabi'ai, in ka ce ka ga annabi, sai ce sifhuli, sifata min yadda gan shi. To daga yadda ka faɗa ɗin zai gane annabin ne ka gani ko ba annabi ba. Shi abin da manzon Allah ya kore shi dan yayi kama da shi, wanda manzon Allah ya kore ba ya yi kama da shi, amma yayi ƙarya da shi, wannan shedan yana yi, shedan yana yi. Zo ya ce wa mutum, to idan mutum yana kan sunna, yana kan karantarwa, shedan ba zai mai wasa da wannan ba, dan ya san cewa yanzu a mafarki yana bacci, sai ya ga wani mutum mai halitta irin launin fata irin tamo baka, sai ce mai shi manzo Allah ne. Kaga da ya farka ya san wannan ba manzo Allah ba ne, dan manzo Allah ba haka sifar take irin tamo ba. Ko kuma ya zo ga wani dogo, manzo Allah ba dogo ba ne ba'in, ba dogo ba ne can, ya ce annabi ne, kaga ya san ba sai ba annabi bace. Ko ya ga gajere can, manzon Allah raba'an ne, tsaka tsaki ne, shi ba dogo ba, shi ba gajere ba. In dogaye ne sai da sun bi tsawo, in gajeru ne manzon Allah bi tsawo, shi tsaka tsaki ne. Duk an faɗi da su manzon Allah suke, sai ya kawo ta sifa ba wannan ba, sai a ce ba manzon Allah ne. Ko kuma ya zo ya kawo wani abu wanda ya saba wanda manzon Allah ya zo da shi. Manzon Allah ya zo da ibada, ya zo da addini, sai wani ya ce yayi mafarki ya ga annabi, amma a mafarkin annabin ya ce masa yayi kaza yayi kaza. Idan abin da ya gaya masa daidai ne da wanda manzo Allah ya zo da shi, shikenan, dama manzo Allah ya riga iya. Amma in ya zo da sabon abu, to a nan ba a karɓa, saboda in aka bi wannan hanyar sai a warware addinin kuma da dama. Manzo Allah kuma ba zai zo da wani abin da ya saba abin da ya isar ba. Ba da za a yanzu manzo Allah ya bar duniya, ya isar da addini, ya gama, kuma yanzu a gan shi a mafarki kuma ya zo da ƙarin wani abu a cikin addini, babu. Sai dai abin da dama yake kai ya bari, ya bar ma'ana al'umma akai ya tabbatar da shi. To da haka shi shedan yana tazini ga duk masu aikata banna. Kowa shedan yakan bi fuskar da ya sa gaba sai ya fito mai tana.
Har Ibn Taymiyyah cikin Al-Wasiyatul Kubra yake cewa shedan yana batar da mutane ta hanya biyu: ko dai ya sa mutum ya zarme ya wuce yadda aka ce yi, ko ya sa mutum ya yi ƙasa da yadda aka ce yi. Yace shedan kallo yake, idan ya ga mutum irin mai tsananin nan ne, sai ta ingiza, sai ya wuce gona da iri, sai ya zama irin khawarijawa. In an ce tsiya nan, sai yayi gaba zai tsaya. Da haka sai ya ingiza shi, komai nashi sai ya fiye da yadda shari'a ta ce ai. Kun ga wannan bata ne. Idan kuma ya ga mutum mai sakaci ne, sai kuma ya zo mai ta wannan babin. To nan Allah yana gaya mana waɗannan mutanen, daga cikin abin da ya faru gare su, wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaytan ya ƙawata musu ayyukansu. Da ya tashi ya ƙawata musu wannan ayyuka, fasaddahum anis sabil, sai ya kange su ga barin tafarki. Allah ya ce as-sabil, a kawo shi bil ifrad, sannan aka shi ma'arifa, ya kange su ga barin tafarkin gaskiya din, shine as-sabil, domin tafarkin gaskiya guda ɗaya ne. To shedan da ya zo ya ƙawata musu ayyukan, sai ya kange su ga barin wannan tafarki din, sai zama sun kama wani tafarki daban. Allah ya ce wa kanu mustabsirin, sun kasance masu ganewa, ai zawi basair wa uqul, suna da hankula, suna da ganewa, za su iya fahimtar ayoyin Allah. Amma duk da haka shedan yayi wasa da hankulansu, suka ma'ana kawar da idanuwan, suka bi banna. Anan da Allah ce wa kanu mustabsirin, abin da ake so a nuna mana, batan da suka yi ba bata ba ne na waɗanda Allah bai baiwa hankali ko fahimta ba, a'a, sun ma gane gaskiyar. Kamar yadda Allah ce wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Allah ce wa amma samud fahadainahum fastahabbu al'ama 'ala al-huda. Allah ce samudawa mun shiryar da su, amma sai suka zaɓi makanta akan shirya din. To nan ma shine Allah yake gaya mana cewa idan su bi ba, amma shi ɗan yayi wasa da hankalin su ya batar da su. Da haka da'iman mu dinga neman tsarin Allah ya tsare mu daga shedan. Da'iman mu dinga neman Allah ya tsare mu daga shedan. Daga cikin babbar hanyar da zaka tsaro daga makircin shedan shine riƙe Alqur'ani da sunna. In dai kana ƙoƙarin yin ibada yadda Alqur'ani ya ce, kana ƙoƙarin yin aiki yadda manzon Allah ya ce, kana nisantar bid'a, to shedan ba zai wasa da hankalinka ba, domin duk abin da ya kawo maka sai ka je ka tambaya, sai ka tambaya abin da yana da kyau ko bai da kyau, to zaka samu kariya. Amma in mutum ya buɗe ƙofa kurin din bid'a ta zo ya shiga, to shedan sai ta wasa da hankalin shi, sai ya ɗebe shi, sai a ta tafiya, sai a ta tafiya, sai ga shedan ya ɗauko babban makiyin Allah ya nuna mutane cewa waliyin Allah ne, su mutane su tafi ta bauta masa. Saboda me? Saboda shedan yana ta ƙawata musu aikin, kuma yana ta zuwa musu da abubuwa daban-daban ta hanyar shedanun aljanu da shedanun mutane. Ubangiji Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce mai wa Qaruna.
وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين. فكلا أخذنا بذنبه، فمنهم من أرسلنا عليه حاسبا، ومنهم من أخذته الصيحة، ومنهم من خسفنا به الأرض، ومنهم من أغرقنا. وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Na'am, Allah ya ce wa Qaruna da Qaruna, wa Fir'auna da Fir'auna, wa Hamana da Hamana. Waɗannan duka su ba aiko musu manzanni, an musu wa'azi, an musu gargaɗi. Wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinat. Haƙiƙa Musa ya zo musu da ayoyi da hujjoji bayyanannu, fastakbaru fil ardi, sai suke girman kai a bayan ƙasa. Wa ma kanu sabiqin, Allah ya ce amma ba su kasance masu iya tserewa ba, ba za su kubce mana ba. Fa kullan, kowanne daga cikin waɗannan da Allah ya zana, Samudu, Adawa, Qarun, Fir'aun, Haman, kowanne akhadna bi zambihi, mun kama shi da zulmin shi. Faminhum man arsalna alaihi hasiba, daga cikin su akwai wanda muka aiko wa da iska wanda ke ɗauke da ƙasa da duwar watsu a cikin ta. Allah ya ce wa minhum man akhadhathu sayha, daga cikin su akwai wanda tsawa ta kama shi, ma'ana tsawa muka aiko ta firgita shi ya mutu.
Wa minhum man khasafna bihi al-ard, daga cikin su akwai wanda muka kisfe ƙasa da shi, ƙasa ta haɗiye shi. Wa minhum man aghraqna, daga cikin su akwai wanda muka nitsar da shi a ruwa. Wa ma kana Allahu liyazlimahum, bai yiwa Allah ya zalunce su, Allah ba mai zaluntar su ba ne. Walakin kanu anfusahum yazlimun, sai dai kawunan suka kasance suna zalunta. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da gaya mana cewa wa Qaruna wa Fir'auna wa Haman. Allah ya ce da Qaruna, wanda mun karanta kissar shi a baya cikin Suratul Qasas, mutum ne da Allah ya baiwa dukiya, kuma yana cikin mutanen Annabi Musa, kuma an mai wa'azi, an gaya mai gaskiya, amma ya kangare, ya girman kai, ya ƙin imani. Wa Fir'aun, Fir'auna an karanta kissar cikin surori da dama, Suratul Baqara, Suratul Ali Imran, kaza da Allah ya magana Fir'auna cikin Suratul A'raf da sauransu. Da shi ma yadda Allah ya bashi mulki, da yadda ya kangare, ya girman kai, ya yi ma'ana ɗagawa, ya wuce gona da iri. Wa Hamana, da Hamana. Hamana suna cewa waziri ne na Fir'auna, da haka tare da ake shedancin da ake yi tare da shi ake yi. Waɗannan mutane da Allah ya ambata, misali ne Allah yake buga wa Qurayshawa. Ku kalli waɗannan al'ummu da suka ƙaryata, ga Adawa, ga Samudawa, wanda kun ga gidaddajin su, kun ga inda suka rayu. Sannan ku kalli waɗannan mutane ɗaiɗaiku, idan al'umma ce, ga al'umma, ga Adawa, ga Samudawa, al'umma ce da suka ƙaryata, ga yadda Allah ya da su. Idan kuma kai kowa yana jin karan kanshi ne, kanka ne kai kaɗai, to kalli waɗannan. In kuɗi ne, ga Ƙaruna. In mulki ne, ga Fir'auna. In kana jin cewa kana da goyon bayan mai mulki, kai waziri ne, ga Hamana. Da haka da Allah ya buga mana misalai ta kowane ɓangare da za mu kalla, kowa ya kalla ya gani da me yake takama. To akwai mai irin wannan takamar, akwai mai takama da irin wannan abu. Allah ya ce wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinat, Annabi Musa ya zo musu da hujjoji bayyanannu, ay bil ayatil bayyinat wal hujaj wad dalail al wadihat. Ya zo da hujjoji. In ka karanta kissar Annabi Musa a cikin Alqur'ani a wurare daban-daban, za ga ya zo da hujja. Daga sanda ya je ba ta zama maciji, ga hannun shi ya sanya ya fito da shi a kwiɓin shi ya zama haske ba tare da cuta a jikin hannun ba. So ya zo da dalilai da hujjoji bayyanannu. Amma Allah ce fastakbaru fil ardi, sai suke girman kai a bayan ƙasa. Me yasa Allah ya kira ayyukan su girman kai? Domin girman kai shine kin gaskiya. Duk wanda yake kin gaskiya mai girman kai ne. Za a ce masa Allah ya ce ya juya, manzo Allah ya ce ya juya, ya kiji, a ce ga abin da yake daidai ya kiji, to wannan mai girman kai ne. To suke girman kai, suka ƙaryata Annabi Musa, suka ce mai sihiri ne, kamar yadda Fir'auna ya sibata shi. Suka ma'ana mayar da abin da ya zo, suka cutar da Annabi Musa, suka cutar da mutanen da suka yi imani. Wa ma kanu sabiqin, Allah ya ce a dukkanin su ba su iya tsere mana ba. Ai wa ma kanu sabiqina lillah wala mu'jizina la, ba su iya tsere wa Allah ba, kuma ba za su iya gagara Allah ba. Ba wani wanda ya sai gagare Allah madaukakin sarki. Dan haka in ba ku manta ba, farkon surar nan Allah ya gaya mana am hasibal ladina ya'maluna sayyi'ati an yasbiquna, wanda suke aikata mummuna aiki suna zaton za su tsere mana ne. Allah ce sa'a ma yahkumun, tir da wannan hukunci da suke. To a nan ma sai Allah yake ƙara jaddada mana a cikin surar, ga ba wanda suke laifi amma ba su iya tsere mana ba. Wala yahsabanna allazina kafaru sabaqu, kada kafirai su zaton sun sha sun tsira, innahum la yu'jizun, ba za su gagare Allah ba. Allah ce la tahsabanna allazina kafaru mu'jizina fil ard, kada ka ɗauka wanda suka kafirta za su gagare Allah a bayan ƙasa. Sai Allah ce fa kullan, tanwinul iwad kenan, fa kullan ay fa kullan min haula'i, kowa daga cikin waɗannan Adawa, Samudawa, Qaruna, Fir'auna, Hamana, dukkan waɗannan da sauran al'umman da suka ƙaryata, akhadna bi zambihi, mun kama shi da zunubin shi, mun mai uquba bi sababi zambihi, saboda zunubin da ya aikata. Kun ga Allah ya faɗi an kama shi, kuma aka faɗi dalili shine zunubin da ya aikata. Kowa gwargwadon zunubin shi, gwargwadon yadda Allah ya kama shi. Sai Allah madaukakin sarki sai zo yana tafsiri abin da malamai suke kira allafu wan nashr, a faɗa abu a dunkule kuma a zo a bi shi daki daki a warware shi. An gaya mana fa kullan akhadna bi dhanbi, sai Allah ce fa minhum man arsalna alaihi hasiba, daga cikin su ay fa minhum allazi arsalna alaihi hasiba, daga cikin su akwai wanda mun aika mai hasiban.
Ita ce irin ƙura da ke ɗauke da duwatsu, ma'ana iska ce amma tana ɗauke da duwatsu da suke jifansu. A Allah ya ce fa arsalna alaihim rihan sarsaran fi ayyamin nahisatin linuziqahum azabal khizi fi hayatid dunya. Allah ya aika musu da iska, inna arsalna alaihim rihan sarsaran, an aika musu iska mai biyar da juna tana ƙara kuma tana ɗauke da duwatsu. Ana aka ce adawa ake nufi, domin su ne Allah ya halakar da irin wannan iska ɗin. Wa fi adin idh arsalna alaihim ar-rihal aqim. Allah ce ka ambaci adawa, ka tuna adawa da muka aika musu iska bakararriya al-aqim, iskar da ba ta ɗauke da sanyi, sai ma duwatsu, ma ta zaro min shay'in atat alaihi illa ja'alathu karramim. Duk abin da ta zo kan shi ita wannan iska din sai ta mai da shi kamar karmami, sai ta hada da shi. Wa amma adun fa'uliku bi rihin sarsarin atiya. Allah ce adawa mun halaka su da iska mai bibiyar juna, tana tafiya tana ƙara. Allah ya ce mai ƙarfi kuma, sakharaha alaihim sab'a layalin, kwana 7 Allah ya sake ta akan su, sab'a layalin wa samaniyata ayyamin, da yini 8, dare 7 da yini 8. Allah ya ce fataran qawma fiha sar'a, za ga mutane sar'a sun faɗi kamar irin bishiyar dabino da ke da tsawo an sare ta ta zubi, haka suka zubi domin mutane ne masu girma da tsawo. Bisa Allah ce fataran qawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya, kamar dabino idan an kayar da shi haka Allah ya dinga zubar da su. To Allah ya ce mun aika musu irin wannan. Wa minhum, daga cikin waɗannan al'ummu, man akhadhathu sayha, akwai wanda ƙara, su ne samudawa, aka aika musu ƙara, sauti ne daga sama mai tsanani kuma tare da girgiza, kamar yadda muka karanta yanzu. Fa amma samudu fa uhliku bi taghiya, Allah ya halaka su da wannan ƙaran yana tare da girgizar ƙasa, suka waye gari a gurfana a cikin gidajen su. Wa minhum man khasafna bihi al-ard, a cikin su akwai wanda muka kisfe ƙasa da shi, ƙasa ta haɗe shi, kamar wa? Kamar Qarun, wanda muka karanta fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard, da haka ƙasa ta haɗe shi. Sai Allah ce wa minhum man aghraqna, daga cikin su akwai wanda muka nitsar kamar Fir'auna da wazirin shi Haman, waɗannan mun nitsar da su, muka ma'ana kashe su a cikin ruwa. To ku duba yadda Ubangiji Allah madaukakin sarki ya bar yadda ya kama mutane al'ummu da zunubin su, amma da abubuwa daban-daban. Akwai wanda aka kama da iska, akwai wanda aka kama da tsawa, akwai wanda aka kama da lumewa cikin ruwa. Shi ke nuna maka kenan ba wani wanda zai gagari Allah. Duk abin da ɗan adam yake gani mai amfani ne gare shi, Allah yana iya juya shi ya koma azaba gare shi. Duk wani abu, ruwa, ruwa wannan da an kai azumi kana sha kana jin daɗi, ko ka ji ishirwa kana sha kana jin daɗi, in Allah ya ga dama sai mai da shi azaba, sai a sha a mutu, sai a sha ya zama azaba. Haka nan abinci, haka nan tufafi. Tufafi in mutum ya sa Allah ya ga dama sai zama mai azaba. Haka nan gidan da mutum yake zaune, motar da yake hawa, duk abin da ka sani babu abin da Allah ba zai iya juya shi ya zama runduna ta Allah da Allah zai iya halakar da mutane da shi ba. To waye zai iya gujewa? Shi sa a nan Allah ya kawo mana azabar gata nan kala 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 kala. Wasu sun ce ana nufin man arsalna alaihi hasiba, wanda aka aika wa iska mai ɗauke da duwatsu, suka ce ana nufin mutanen annabi Nuh. Man aghraqna, suka ce ana nufin mutanen annabi Nuh. Man akhadhathu sayha, suka ce ana nufin mutanen annabi Shu'aib. To amma tafsirin farko shi bi zama daidai, domin ma'ana a nan ayar an ambaci annabi Nuh, a cikin sura an ambaci annabi mutanen annabi Nuh, an ambaci mutanen annabi Nuh, an ambaci mutanen annabi Shu'aib, kuma kowa an faɗa abin da aka yi masa, sannan kuma sai aka biyo kuma da ambatan waɗannan. Wa ma kana Allahu liyazlimahu, bai yiwa Allah ya zalunce su, lamu lamul juhud, ba zai taɓa yiwa Allah ya zalunce su ba, dan Allah baya zalunci. Walakin kanu anfusahum yazlimun, sai dai kawunan suka zalunta ta hanyar ma'ana kafirci da shirka da ƙaryata manzanni da girman kai da saɓawa manzanni. Wannan shine zaluncin da suka yi, suka zalunci kawunansu. Wanda yake gwada mana ashe duk wanda yake saɓan Allah to kanshi yake zalunta. Dama malamai na cewa zalunci ya kasu gida uku. Akwai babban zalunci shine shirka, az-zulmul akbar, wanda jiya mun yi bayani dukkan kafiri azzalimi ne, dukkan mushriki azzalimi ne, domin ya ɗau haƙƙin Allah ya bai wani Allah. Wannan babban zaluncin Duk wanda ya mutu yana kan shi ba shi ba shiga aljanna, dan shirka ne. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Zalunci na biyu shine zaluncin bayi tsakaninsu da juna, tsakanin mutane da juna, abokan zama, makoci ko mata ko 'ya'ya ko wani abu tsakanin mutane. Wannan ma nau'i ne na zalunci, shine wanda Allah madaukakin sarki cikin hadisin kudusi ya ce: ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu, ko fala tazalamu, kada ku yi zalunci, ma'ana ko kuka zalunci junanku. Wannan ma haramun ne, Allah ya hana. Sai dai shi baya fitar da mutum daga musulunci. Sai kuma zaluncin da ke biye masa shine bawa ya zalunci kanshi da kanshi, shine duk zulumin da bawa zai kanshi ya zalunta. Mutumin da ya ji bacci ya ƙi yin bacci, to ya zalunci kanshi, bai ba kanshi haƙƙi ba. Ya je yunwa ga abincin ya ƙi ci haka kurin, ko ya je ishirwa ga ruwan ya ƙi sha haka kurin, to wannan dukkan sai yake zalunta. To duk wanda ya yi zunubi to bai zalunci kowa ba sai kanshi, saboda abin kanshi zai zo. Man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alaiha. Duk wanda yake kyakkyawan aiki kanshi, wanda ya mummuna ba kanshi ne. To da haka wannan ayoyi da muka karanta suna gwada mana ikon Allah da ƙudurar shi akan kama duk wanda ya bar tafarki madaidaici. Kuma ana jan kunnen mu ne cewa idan waɗannan al'ummu sun yi ga abin da Allah ya musu kuma ba su iya tserewa Allah ba, to haka mu ma mu kiyaye abin da zai biyo baya idan muka sabawa Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce mai masalul ladzina
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم. وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون.
Na'am, sai Allah ya ce masalul ladzina takhadhu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suka riƙi wasu majibinta lamari, wasu masoya, wasu ababen bauta koma bayan Allah, ka masalil ankabuti ittakhadhat baita, kamar gizo-gizo ne da yi gida. Wa inna awhana albuyut, haƙiƙa mafi raunin gida, labaitul Ankabut, shine gidan gizo-gizo. Law kanu ya'lamun, da sun sani. Inna Allah ya'lamu ma yad'un, Allah madaukakin sarki yana sani, ya san abin da suke bautawa min dunihi koma bayan shi, min shay'in, na kowane abu ne, babu abin da Allah bai sani ba. Wa huwa al-azizul Hakim, Allah ne mabuwayi ko mai hikima. Wa tilkal amsal, waɗancan misalai, nadribuha lin-nas, muna buga su ga mutane, wa ma ya'qiluha, amma ba kowa yake gane su ba, illa al-alimun, sai waɗanda Allah ya baiwa ilimi da fahimta da sani. Allah madaukakin sarki bayan ya gaya mana makomar waɗancan mutane da suka ƙaryata Allah, suka ƙaryata manzannin Allah, sai Allah madaukakin sarki kuma sai ya zo yake ƙara fito mana da illar riƙe wani wanda ba Allah ba. Masalul ladzina takhadhu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suka riƙi waliyai, majibinta lamari, ababen bautawa, masoya, min dunillahi kuma bayan Allah. Ma'ana ba su bautawa Allah ba, suka bautawa wani Allah, sun ɗau soyayyarsu sun ba wani Allah. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Sai Allah ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Da haka soyayyar da ya kamata su yi wa Allah ita suke wa gumaka, ko sun ɗauki wasu ababen bauta koma bayan Allah. To in kana so ka ga misalin waɗannan ababen bautar da rashin amfaninsu, to ka kalli gizo-gizo. Kamar salil ankabuti ittakhadhat baita, kamar gizo-gizo ne da ya gida. An kira gidan gizo-gizo gida domin yana yin shi ne a matsayin gida. Sai Allah ya ce to haka waɗannan ababen da suka riƙa suke bautawa kamar gizo-gizo ne da ya gida. Su ne gizo-gizon.
Gidan kuma su ne ababen da suke bautawa. Sai Allah ce wa inna awhanal buyut, mafi raunin gida, hakika mafi raunin gida da baitul Ankabut, shine gidan gizo-gizo. Saboda gidan gizo-gizo baya kare shi daga komai. Za ga gashi yayi gidan, amma in zuwa kai ma kana neman shi, gashi tukui a waje. Kaga ai akwai dabbar da in ta rami ta shige, in baka sani ba, in ka zo ba za a ganta ba, dan ta shige rami, gidanta kenan. Akwai dabbar da in ta sheka ta shige, in ka zo sai ka laluba, in wani abu ya zo za ta iya samun kariya. Amma shi gidan gizo-gizo duk ba wannan. In yayi gidan za ka gan shi gashi nan, ga gidan a gefe gashi nan, kuma gidan ba abin da ya kare mishi, baya kare shi daga iska ko daga ruwa ko daga farmaki. To wannan gidan da gizo-gizo misalin shi daidai yake da misalin ababen da ake bauta kuma bayan Allah. Kaga gidan gizo-gizo bai amfane shi ba, to haka waɗannan ababen da ake bauta kuma bayan Allah ba za su amfani wanda yake bauta musu ba. Ba su da wani ƙarfi, rauninsu kamar raunin gidan gizo-gizo ne. Yawanci malamai na cewa Allah ya ambaci dabba ko wani tsuntsu a cikin Alkur'ani, to da za ka je ka yi karatu a kai ka zurfa ba za ga ababen mamaki. Inda za a samu masana su yi waɗanda suka yi dirasa kan rayuwar gizo-gizo da yadda yake gidan ma da manufar yin gidan da yadda yake, sai ka sha mamaki. Tunda har Allah ya ishara zuwa ga gidan gizo-gizo da raunin gidan gizo-gizo, to babu shakka da za a yi dirasa da za ga abin mamaki dangane da abin da ya shafi gidan gizo-gizo da yadda yake da kuma ɗabi'arsa da ita kanta dabba ɗin yadda take, wannan shi gizo-gizon da yadda halitta shi take. To wannan Allah yana buga mana misalai ne. Allah ya buga da sauro, ya buga da gidan gizo-gizo, Allah ya magana kuda, innal ladzina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban wa law ijtama'u la. Wanda kuke kira kuke bauta kuma bayan Allah ba za su iya halittar kuda ba ko da sun taru. Wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min. Inda kuda zai zo ya fizge wani abu tare da su, ya raba su da wani abu, za su iya kwato shi a gurin kuda ba. Da ufa talib wal matlub. Kun ga Allah ya magana kuda, Allah ya magana sa, an ba mu labarin al-baqara cikin suratul baqara, fa qul ladribuhu bi ba'daha, da sauran irin wannan dabbobi da Allah ya ambata. To kowace in ka kalla a siyakin da Allah ya ambace ta, in ka je da za ka yi dirasa ko ka yi bincike kan rayuwarta, za ga abubuwa ban mamaki a tare da ita. To Allah yake cewa mafi raunin gidaje shine gidan gizo-gizo. To haka mafi raunin ababen riƙewa da suna ababen bauta su ne ababen da ba Allah ba. Law kanu ya'lamun, Allah ce da suna sani. Ana aka ce da suna sanin me? Ma'ana da sun san waɗannan da suka riƙa, raunin su da ba su riƙe su ba. Amma gidan gizo-gizo sun san mai rauni ne. Da haka law kanu ya'lamun ba ana nufin da sun san raunin gidan gizo-gizo ba, a'a, da sun san raunin waɗancan da suka riƙa da ba su riƙe su ba. Sai Allah, kun ganin Allah ya buga nan misali da duk mai hankali zai gane raunin waɗannan ababen da ake bauta kuma bayan Allah. Sai Allah ce inna Allah, haƙiƙa Allah ya alamu ma tad'una min dunihi, ya san abin da kuke bauta kuma bayan shi. Ya alamu ma, wasu ka ce ma ɗin nan bi ma'ana allazi, Allah ya san abin da kuke bauta wa min dunihi kuma bayan shi, min shay'in na komai, ma'ana babu abin da Allah bai sani ba. Waɗannan ɗin da kuke bauta ɗin su ma Allah ya san su, yana kuma ganin su, ba wani abin da zai koya ga Allah Maɗaukakin sarki. Wasu suka ce, suka fassara da ayat da cewa inna Allah, haƙiƙa Allah ya alamu, yana sanin, ma'ana ya riga ya sani, ma yad'una min dunihi min shay, ba abin da suke bauta kuma bayan shi ba komai ba ne. Ma din sai ta zama nafiya, sai zama ma'ana ayat tana nufin abin da suke bautawa abu ne da ba komai ba, sai aka kamanta allolin da suke bautawa da babu, domin da su da babu duk ɗaya. Domin abin da za a bauta wannan an kira ba zai amfanar ba, ba zai cutar ba, ba zai kare cuta ba, zai ka amfani ba, da shi da babu duk ɗaya. Da haka sai ya zama inna Allah, haƙiƙa Allah ya alamu ma tad'una min dunihi min shay, ya san cewa ba wani abin da suke bauta kuma bayan shi na komai. Ko kuma masara ta farko, haƙiƙa Allah ya san abubuwan da suke bauta kuma bayan shi na dukkan komai, ma'ana babu abin da Allah bai sani ba. Wa huwa al-aziz, Allah shine kadai mabuwayi, al-hakim ko mai hikima. Da haka da abin da Allah ya akwai hikima. To wannan misalai da Allah ya buga, ana an yi maganar gizo-gizo, to sai irin kafirai suke cewa a'a, to yanzu a littafin alƙur'anin ma har da maganar gizo-gizo, an yi maganar sauro, an yi maganar kaza, an yi maganar kaza. To shine sai Allah ya ba da amsa ya ce wa tilkal amsal, waɗancan misalai da Allah yake bugawa. Malamai suka ce duka misalan da ke cikin alƙur'ani Wasu daga cikin malamai suka ce ba za a gaza samun misalai 40 ba ko biye da haka a cikin Alkur'ani. To duk waɗannan misalan da Allah yake bugawa, da yake ambatawa, da yake kawowa, waɗannan misalan da Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa, sai Allah yake cewa nadribuha lin-nas, muna buga mutane ne waɗannan misalan, wa ma ya'qiluha, amma ba kowa yake gane ba, illa al-alimun, sai masu ilimi waɗanda Allah ya ba su fahimtar abubuwa. Ma'ana ma'abota ilimi waɗanda Allah ya haska musu basirarsu da ilimi, ya datar da su, su suke amfanuwa da waɗannan misalai. Yanzu wannan misali da aka buga mana na ababen da ake bauta kuma bayan Allah, cewa kamar gidan gizo-gizo ne, duk mai hankalin yaji wannan zai guje su, dan ba ya san cewa ba za su yi mai amfani ba. To ba kowa yake ɗaukan waɗannan misalai ya fahimce su, ya kuma fahimci me Allah yake nufi da su, ya yi aiki da abin da yake buƙatar aiki a ciki, ma'ana na aiki ya yi aiki. Ba wanda yake wannan illa al'alimu da sai masu fahimta, sai masu ilimi, sai masu tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Don haka wani daga cikin magabata yake cewa a duk lokacin da wata aya ta wuce Allah ya ambaci wani misali, idan ban gane ba sai ji ba daɗi, dan ban shiga wa ma ya aqiluha illa al'alimun ba. Domin Allah ya nuna cewa masu hankali da fahimta da ilimi su suke gane abin da Allah yake faɗa. To da haka ganewar ka gane abin da Allah ya faɗa na gaskiya ka bi, ka gane abin da Allah ya faɗa na abubuwa marasa kyau ka bari, alama ce ta Allah ya datar da kai zuwa ga basira, zuwa ga ilimi, zuwa ga fahimta, zuwa ga abin da yake da daidai. Allah ya datar da mu zuwa ga abin da yake so, ya nisantar da mu ga abin da baya so. Allah Maɗaukakin sarki, muna roƙonka da sunayenka mafiya kyau da sifofinka maɗaukaka, ka ba mu damana mai albarka. Allah ka karɓa abin da muke gabatarwa na azumi da sallah da sadaka da sauran ibadu a cikin wannan wata mai albarka. Allah Maɗaukakin sarki, ka ba mu zama lafiya a cikin ƙasarmu da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Allah kare mu daga musiba da bala'i da tashin hankali. Allah Maɗaukakin sarki, ka kare mu daga dukkan waɗannan fitintunu na zamani. Ka nuna mana gaskiya gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.